Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce hanyar ƙaramar hukumar Nafaɗa. Hanya ce kilomita 6 daga mararrabar Nafaɗa zuwa cikin garin Nafaɗa, wanda a baya al'ummar wannan gari ta Nafaɗa suke shan baƙar wahala kafin su yi tafiya na kilomita 6, wanda akalla ba a ƙasar ba yake iya ɗaukan su a sa'anni ko awoyi 4 zuwa 5 kafin su shiga garin Nafaɗa, duk da kusanci da wannan hanya yake da shi, saboda lalacewa da wannan hanya yayi, wanda sun sha kiraye-kiraye a gwamnatoci da dama, sai dai haƙarsu bata cimma ruwa ba, sai a lokacin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da ya samar musu da wannan katafaren gada da kuke gani a baya da kuma shimfiɗaɗɗiyar hanya da ta haɗe wannan gari na Nafaɗa da kuma fadar jihar Gombe, wanda yanzu cikin ƙanƙanin lokaci al'ummomi daga ƙaramar hukumar Nafaɗa ke yin safarar kayayyaki, musamman ma da wannan gari ta kasance kwando ko kuma matattarar da take samar da abinci ba ga jihar Gombe kaɗai ba, da ma arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, da musamman da yake wannan karamar hukuma tana kan iyaka tsakanin jihar Gombe da kuma jihar Yobe, wanda ta zamanto matattarar harkar hada-hadar kasuwanci na wannan shiyoyi na arewa maso gabashin Najeriya. Za ku ji daga bakin al'umma wannan gari irin yadda wannan hanya yanzu ta faɗaɗa harkar hada-hadar kasuwanci ba ga garin Nafaɗa ko ƙaramar hukumar Nafaɗa kaɗai ba, da ma jihar Gombe da jihar Yobe da sauran jihohin makwabta da ke iyaka da wannan hanya. Bari dai mu ji daga gare su.
Ai a baya, shekaru da suka shige, mun sha wahalhalu wanda ma ba za a misalta ba. Turawa sukan ce infinities, wanda kuma ba za a iya ƙirga shi ba. A nan wannan wurin da kake gani, a lokacin da ba za ka iya wucewa ba, ba za ka iya wuce da ko da keke ma sai an daga. Amma da ikon Allah, gwamnatoci da yawa sun cige su zo za su yi ƙoƙari, ba su yi shi ba. Amma a zamanin mai girma gwamna, don tausayinsa da hazaƙansa da ƙoƙarinsa, yau aka waye gadan nan, wallahi ko Lagos ci gaba ba.
Mutane za ga cikin wahala muke tsallakowa wannan gurin, wahala sosai. In aka je kasuwa, aka je aka ɗauko kaman buhunan kasuwa haka, wallahi da kun su ake sai an biya mutum 500 daga nan zuwa nan kamar tsallakar da buhu. Lokacin da kuɗi suke da daraja ma, da irin wannan time ɗin ne, ina mai tabbatar maka da sai an biya 5,000 kama tsallakar da buhun masara guda ɗaya daga nan kasuwan Galda kenan zuwa cikin garin Nafaɗa. Kaga gwamna ya cire mana kitse wuta. Yanzu haka zaka zo ka wuce, ba za ka san akwai hanya ne ko babu hanya a gurin ba, dare zaka zo ka wuce.